To kullum kuna ba Bukhari da Muslim kariya, kuma ku riƙa cewa ba ku sa ce iyayen annabi na wuta, abu kuma na rubuce cikin shi. Kuma wannan abun wallahi ittifaki ne ga ahli sunna, duk wani da ka sani a duniya ahli sunna wannan shine aqida shi, sai dai in munafikin ahli sunna wanda dalilin ɗariƙa ta yi tasiri, al'umma suna ƙaunar manzon Allah, ya zama ya gane ba a son wannan magana sai ya ce to shi ma bai yin ta. Amma in dai kai ahli sunna ne, haka yake rubuce a littafin ku, kuma wannan ita ce aƙidar ka. Dalili, bari in buga misali. Wato akwai a Sheikh Salihul Fauzan, wanda shine duk wani jagora, duk wani ahlus sunna da ke duniya ya san a Sheikh Salihul Fauzan shine shugaban shi yake ƙasar Saudiya. An mai tambaya kan iyayen annabi, bari duk da cewa da larabci ne, saboda ina maku uzuri malaman ƙasar nan, ai na san photocopy ne, can suke kwafowa, ina fata an gane. To duk da cewa da larabci ne, ko da baka ji da larabci, to zaka ji inda aka yi mashi tambaya aka faɗi cewa iyayen annabi me matsayinsu. A Sheikh Salihul Fauzan za ku ji amsa daga bakin shi, wanda duk wani ahli sunna ya san ƙarƙashin a Sheikh Salihul Fauzan yake. To a saurara a ji da kyau.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: هل كان أبو النبي صلى الله عليه وسلم كافر أو مسلم؟
كافر، أبو النبي صلى الله عليه وسلم كافر وأمه كافرة، بدليل أن النبي صلى الله عليه وسلم لما سأله رجل أين أبي؟ قال أبوك في النار، فلما ولى دعاه وقال أبي وأبوك في النار. وأما أمه فلأنه استأذن ربه أن يزور قبرها فأذن له، واستأذنه أن يستغفر لها فمنعه من ذلك. نعم.
Ina fata dai kaji da aka faɗi uban sai mahaifin annabi sai ya ce kafiri ne, da aka zo kan uwa kuma sai ya ce kafira ce, haka ya faɗa ƙarara. Saboda haka duk abin da kaji ahli sunna ya maimaita yau, ya an so ne wurin waɗannan gumaguman malaman. Kaga wannan shine jagoran su na ahli sunna a Sheikh Salihul Fauzan, ƙarara ya faɗi sunan, ya ma wani sayawa a'a caye kawai mahaifin annabi kafiri ne, mahaifi ya kafira, a'udhu billahi. To yanzu ba shi za ku yaƙa ba, a'a, wanda ya kawo hadisi zama an daina magana a doron ƙasa.
Gaskiya ne.
Amma matuƙar kawai wai wanda ya faɗa sai a hito a zazzage shi, gani ya ya karanta jama'a. Saboda haka magana guda ɗaya ta gaskiya shine waɗannan hadisan ya zama an ɓadda su a bayan ƙasa, an daina aiki da su. Amma in dai za a riƙa aiki da su, wallahi sai an ci gaba da tozalta manzon Allah da iyayen shi, saboda maƙiya manzon Allah suka ƙirƙire su. Dan in ba maƙiyan manzon Allah ba, me ya kawo magana kawai kaɗan kana buɗe baki wai ka ce mahaifin annabi kafiri, mahaifin shi kafira? Saboda Allah me ya kawo wannan magana? Kun dai ji shi, kun dai saurara kun ji. Idan yanzu kasan na wurinka, riƙe ruwan ɗin ka saurara ka ji ƙarar abin da aka faɗa. In kana jin larabci zaka ji abin da ya ce. To ni ban ga yadda za a yi abu na rubuce a cikin littafi, shi littafin nan kullum kuna ba shi kariya, amma kuma ku ce wai wannan magana ba za a riƙa faɗin ta ba. Duk wani ahli sunna aqida shi kenan. Amma me yasa yanzu akwai munafukan ahli sunna su waɗanda saboda tasiri da ɗariƙa ta su ɗariƙa ba wai dan ba su san wannan hadisin ba, kuma ba wai dan hadisin bai inganta ba, a'a, su ɗariƙa in dai hadisi ya ci mutuncin manzon Allah to ba ruwansu da wanda ya ruwaito shi. Duk yadda aka ce ya inganta, da inganta da wanda ya ruwaito za su yi fatali da su duka, saboda ba su taɓa haɗa annabi da iyayen annabi da kowa ba su. In dai aka ce manzon Allah, to shi ɗan ɗariƙa ina tabbatar maka wannan magana ba ruwan shi, ana taɓa mutuncin su to ba ruwan shi da wanda ya ruwaito. Kaga dai abin gaya a cikin Muslim, kuma babin adalci mu kama mun san sun yarda da hadisi kuma suna yin aiki da shi, ko ba haka bane? Amma da ya taɓa mutuncin annabi to ba ruwan shi da shi. Saboda haka kenan.